Shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida da kuma mutane waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida domin jin tarihinsu, gwagwarmayarsu a cikin aikin da kuma gudunmawar da suke bayarwa ko suka bayar a cikin aikin. Shirin na yin waiwaye domin ɗauko waɗanda suka jima a cikin aikin da kuma wato leƙawa tsakiya domin kallon waɗanda ludayinsu yake kan ɗau. Haka zalika shirin na kallon waɗanda suke sabbin shigowa cikin wannan wato masana'anta ta aikin jarida domin jin burin da suke da shi wajen ganin sun bayar da gudunmawarsu a cikin al'umma. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim Abban Matashiya, a tare da ni kuma za ku ji baƙo ko baƙuwa da muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Ko da yake na ce muke tare da shi, kun riga za ku ce to namiji ne. Muna tare da Aliyu Wali, wanda ga masu bibiyar gidan Rediyo Freedom ko Dala, sunansa ko muryarsa ba baƙuwa ba ce. Za mu ji a taƙaice, zai fara dai sallama a gare ku a wannan lokaci. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, masu sauraro, barkamu da wannan lokaci.
Sabo da yi aka ce gawa da gatsine ya ce masu sauraro.
Eh, to ai shi har da kallon ba 'yan haɗa.
Masu kallo, yau wato masu kallo, muna tare da Aliyu Wali. A taƙaice cikin daƙiƙa 30, wane ne Aliyu Wali?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu iko har muka zo wannan dandamali na matashiya. Za mu gabatar da wannan tattaunawa da ku masu sauraro. Da farko dai sunana Aliyu Wali. Kuma an haife ni a 16 ga watan Nuwamba shekarar 1987 a jihar Kano da ke Najeriya.
Na'am.
A taƙaice ko a ɗora?
A ci gaba.
A farko na fara yin makaranta ta Arabiya wadda tun ina ɗan kamar kimanin shekara 5 kafin na kai ga fara zuwa makaranta, wadda take ƙofar gidan kakana lokacin da aka kai ni yaye, wadda makaranta ce za a ce ta allo da kowane ɗa a wannan gidan sai ya fara zuwa ya fara halartar ta, ya ɗauki darasi, daga nan kuma in ya kai matakin zuwa makaranta sai ya shiga makaranta.
Na'am.
Bayan nan da na gama sai na tafi Naziri wadda ake kira 'Yan Dutse, inda a nan na yi ta na kammala.
Na'am.
Daga nan sai na tsallaka Kano Capital Primary School, wadda ita ma daga nan har na kammala zuwa aji 5 na common entrance. Na tafi Kano Capital Secondary School, ita ma duk dai ɗayan ce, ita ma na gama tun daga aji 1 har aji 6. Bayan nan da na kammala sai na tafi wani program da ake kira da Pivotal Teachers Training Program, wanda kamar matsayin grade 2 yake, wanda na yi shi a cikin kwalejin Sa'adatu Rimi a lokacin, wanda yake na tsawon shekara 1.
Na'am.
Bayan na kammala a wannan lokaci sai na kuma tsallakawa sai na shiga NCE a dainan cikin Sa'adatu Rimin, inda na karanci Economic Social Studies na gama.
Na'am.
Bayan nan da na kammala sai na tafi Jami'ar Bayero, inda na je na karanci Education da Hausa a matsayin digiri. So bayan nan na gama digiri ɗin, na kyautata zato ban fi wata 3 zuwa 4 ba, shekarar 2014 kenan, Disamba, sai kuma Allah ya sa na faɗa harkar jarida, inda na fara zuwa gidan rediyon Dala domin gudanar da ayyuka. To ana cikin wannan kuma cikin ikon Allah shi ma a shekarar 2021 zuwa 22 na ƙara komawa Bayero University domin in ɗora a karatu na gaba, wanda na yi postgraduate diploma akan Public Administration and Policy, wanda na kammala shi shi ma, kuma yanzu nake ƙoƙarin ɗorawa da masters. To wannan shine a taƙaice.
To a ina aka samo sunan Wali?
To, Wali tarihi ne mai tsayi, kuma Wali dai Wali ne, ko ba haka ba ne ba?
Sarauta sarauta ce.
Yawwa, sarauta ce, sarauta ce.
Na'am.
Wali kakana ne, shine wanda ya haifi mahaifiyata, wanda kuma a gurinsa na girma tun daga matsayin naziri har zuwa primary, shine mahalukin da ya sani a makaranta.
Na'am. Na'am.
So kuma na gaji sunansa ne a matsayina na matsayinsa na Aliyu, to ni ma sai laƙaba mun sunansa. So ba zan iya mantawa ba lokacin da muka je za a sani a makaranta sai ake tambayar cewa, ranka ya daɗe, Yaya sunan ɗan naka da ka zo da shi za a sa? Kawai sai ya ce to ku sa masa Aliyu Aliyu Bashir Wali. Kaga suna huɗu kenan, sunayensa gaba ɗaya. Haka yake biyarin. So kaga suna huɗu baya faruwa, sai aka ce to shikenan a mai da shi Aliyu AB Wali. So wannan shine usulin yadda na samu sunan Wali ta fito, kuma dai sarauta ce wadda tarihi yana nan, kuma na san zai zo masu sauraro ko masu kallo za su ji.
To za mu saka wa masu kallo wannan tarihi domin ji a wannan gaba.
Gaskiya.
Kaga sai mai kwatan muka sa sai mu dora.
Sai kai Sai ka sa shi.
Ga dausayin zuri'ar Ganawa. Ga dausayin zuri'ar Ganawa. Kuma asali kun zarci kowa. Ya zamo tilas ɗin faɗawa. Mai musun haka ya zartawa. Zuri'ar ku yau na ba da kawa. Kin haɗin kanku ya birge kowa. Taron ku yau zan kambamawa. Yau zan kira.
Tushenmu na salsala shine wanda ake kira da Genawa, inda ya faro daga Malam Muhammadu Geno. Malam Muhammadu Geno ya haifi Malam Borin Bindi. Malam Borin Bindi ya haifi Abdullahi Alkanawi. Abdullahi Alkanawi ya haifi Malam Dukkoye. Malam Dukkoye ya haifi Malam Ibrahim. Malam Ibrahim ya haifi Malam Abdullahi Jangowa. Malam Abdullahi Jangowa ya haifi Malam Modibo. Malam Modibo ya haifi Malam Muhammadu. Malam Muhammadu shi kuma ya haifi Malam Adamu. Haka kuma abin ya yi ƙasa-ƙasa har zuwa Walin Kano Bashari, inda Walin Kano Bashari ya haifi Alƙali Aliyu Bashir Wali. Shi kuwa Alƙali Ali ya haifo Nafisa Aliyu Wali, wato mahaifiyata kenan.
Jinjina ta girma, mun hajja Nafisa mamana, Allah ka tsare ta ga duka sharrukan komai mama.
Shi kuma mahaifina jikan Alƙali Salihi Gwarzo ne, ita kuma mahaifiyarsa 'yar Malam Aminu ce, ɗan sarkin Kano Alu, wanda gidansa na can unguwar Ceɗi da ke Yola a nan birnin Kanon Dabo.
Allah ka ji kansa Alhaji Salisu Ahmad Baba, ya fa laifukansa Allah jalla mai girma, sanya shi cikin ceton annabi na ɗan gata, aljannar Firdausi sanya shi jalla da rahamarka.
Ita kuma mahaifiyata 'yar Alƙali Ali ce, ɗan Walin Kano Bashari, kuma mahaifiyarsa jikar Maje Karofi ce da Dabo. Kuma har yau sarautar Walin Kano na nan a gidanmu, duk da Walin Kano Mahe ya yi murabus ya ba wa ɗansa Bashir, wato Abba Wali. Ita kuma kakata mace wadda ta haifi mahaifiyata, jikar sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ce. Kaga kenan ta wannan wurin mahaifiyata da mahaifina duk jikokin Abdullahi Maje Karofi ne.
Hajji sabuwa na zo da gaisuwa ta ban girma, Allah ka ƙara girma da lafiya gurin kakata. Na taho da sauri mun Hajja Mariya mai girma, ba za na bar ki ba sai mai gaisuwa ta ban girma.
Masu kallon mu, da fatan kun ji tarihin wannan sarauta da kuma yadda aka sami wannan suna na Wali. Me baka sha'awa ka karkata ka kalli aikin jarida ka zaɓe shi kuma kake cikinsa har wannan lokaci?
Gaskiya aikin jarida ba ni na zaɓe shi ba, shi ya zaɓe ni. Don lokacin da na gama makaranta, kwata-kwata ni a tarihin rayuwata ma ba aikin jarida ma baya cikin tsarina.
Kwata-kwata.
Ko kaɗan ban ma taɓa kawo shi a cikin rayuwata wai zan yi aikin jarida ba. Ni abin da na fi ƙauna shine in yi malamin makaranta koyarwa. So ba zan taɓa mantawa ba, ina zaune a gida, akwai wani lokaci da muke gyaran gida irin shekara ana ɗan fenti da gyare-gyare haka. So sai irin karambani a lokacin sai na ɗauko fenti irin na mai ina ɗan feffente window irin mai fentin man nan. So ba zan manta ba, akwai wana wanda yake gaba da ni babba, Ahmed Salisu, wanda yana Radio Deutsche Welle. Sai ya kira ni a waya, sai yake ce min ina ina, sai nake ce masa ina gida. Sai ce min me kake, sai na ce masa ina ɗan yin fenti. Ya ce me ya haɗa ka da fenti? Bayan na gama secondary school kenan. Sai na ce a kawai da ina ɗan tattaɓa ne. Sai ce to abin da za a yi yanzu, ka shirya kai wanka ka tafi gidan rediyon Freedom. Idan ka je gidan rediyon Freedom ka nemi Nasir Salisu Zango. Sai ka ce masa ni na aiko ka. Ban taɓa zuwa Freedom ba, amma na san hanyarta. A lokacin na shirya na tafi, na je na samu Zango, lokacin yana program manager a Dala FM. So na je muka gaisa, ina gajiya, lafiya kalau, sai na ce masa to ni ne Ahmed Sule. Sai ce min okay, ya mun bayani za ka zo din.
Sai na ce okay, ban fa san me za a yi magana akai ba.
Mm. Kai dai an tura ka.
Eh, an kai ni, na zauna shikenan. Muna zaune sai ke ce min, ya ce min ka gama makaranta kuma kafin ka ɗora, to shine ya ce min to ya kamata ka zo nan ka ɗan fara sanin makamar aiki. Sai na ce a'a, makamar aiki? Ya ce eh. Na ce to ai ni ba mass comm ne ba, ni education da Hausa ne da academics. Sai ce to za ka fara a nan gurin ka jarida. Sai na ce to haka za a yi, haka za a yi. Ce to shikenan. Sai na ce to yayi daidai. Ya tambaye ni irin abubuwa dai haka kala kala, ya sunanka, ya waye ɗinka, ya waye ɗinka, ɗaya ɗan tarihi ɗan kaɗan kaɗan muka gama. Sai na ce masa to shikenan, idan mun gama zan tafi, yaushe zan fara zuwa? Sai ce ai aikin kama ya fara tun daga yanzu. Sai da ka karanta Hausa to ai za ka shiga layin fassara.
Eh. Eh.
Sai mu dinga fassara abubuwa, daga nan kuma sai muga abin da Allah zai da kai. Haka muka zauna har aka tashi, ya gama gabatar da Inda Ranka. Ba zan manta ba, shi ya ɗauko ni ma ya kawo ni har gida. Ka ji yadda na faɗa rediyo.
A wace shekara?
2014 Disamba.
Na'am. To, baya ga haka, bayan ka shiga aikin rediyo, ayyuka ne daban-daban.
Gaskiya ne.
Me ka ji ka fi so ka kasance a ciki?
A lokacin?
Eh.
To, wato ni a lokacin gaskiya ni ɗan Saminawa a ɗana.
Duk abin da aka ce kawai za ka yi.
Da abin da aka ce kawai zan karɓa in yi.
Tunda ba ka da
Saboda ba ni da passion, ba ni da lissafin ta, ba ni da komai, amma duk abin da aka ɗauka aka bani zan iya.
Na'am.
Kawai abin da ya faru kenan.
To daga ƙarshe kuma ya aka tsinci kai?
To, ai wato to shikenan. Da ƙarshe dai abin da ya faru, an yi enrolling ɗina, an ɗora ni ne akan tunda da na zo ɗin da nake gaya ma ɗin naka bani ba da fassara, to program ne da ake kira Baba Suda, Hatsin Bara.
Na'am.
To kaga shi nake wannan fassarar. Rana ɗaya dai ba zan ƙara manta ba, saboda ina so in tabbatar wa da mai kallo ne cewa tarihin aikin jarida ta ba zai taɓa gushewa ba ba tare da na faɗi Nasiru Salisu Zango ba.
Na'am.
Saboda shi ne ya kawo ni inda Allah ya ajiye ni yanzu. Ba zan manta ba, ina zaune sai ya fito sai yake ce mun waye zai Baba Suda yau? Sai ake ce masa ai Hadiza Adojin ta ce lokacin za ta yi.
Na'am.
Sai ke cewa to ai Wali yau ya kamata kai za ma ka jarraba wannan aikin. Sai na ce ni? Na ce ni da ban san abu ba, fassara nake kaza kaza kaza. Sai ce ku shiga studio kai da ita, ki bashi ki nuna masa yadda tsarin yake. Muka shiga cikin studio cikin yardar Allah ta bani kawai ni dai na yi karatun da na yi, na yi amfanin abin da na yi cikin ikon Allah, na fara Baba Suda daga wannan ranar. So from there muna tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai aka zo gabar da za a musuluntar da Dala FM. Saboda ka san da rabinta kiɗe-kiɗe take ta yi gaba ɗaya, programs ɗin ta ba su da yawa.
Eh.
So sai aka zo za a musuluntar da ita, sai aka ce to sai aka rarraba department department, mutane mutane, wannan ga group ɗinku, wannan ga group ɗinku, kowa ya je rubuto synopsis. Me synopsis? Ya je rubuto sunan wani shiri da yadda za a gabatar da shi domin a zo da a cuccusa su su zama shirye-shiryen Dala. So a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, sai aka yi grouping ɗinmu da ni da Gali Abdullah DZ da Asma'u Baby Nice da Khadija Rabiu Indabawa da Adam Zanna da kuma wata Aisha Jega. Mu shida. Sai aka ce to ga wa'annan, ku je ku nemo mana shirin da kuke ganin ya dace a yi.
Na'am.
Aka ba mu satuttuka.
Na'am.
On that process har sai da satin mu ya nemi ya ƙure. Aka ce mana ma kai saura kwana kaza fa har yanzu ba ku kawo abun ku ba. So a lokacin ba zan iya manta ba, a wannan satin muka fita muka je muka zauna a waje, muka sa kujeru farare muka yi to wai me ya kamata wai mu yi ne ne me ya kamata wai mu kirkiro ne ne. Muka yi wannan zaman, ba zan manta ba, a zaman farkon ma mun fara tattaunawa, ashe a ƙarƙashin bishiyar da muka zauna wata hedikwata ce ta zuma.
To.
Zuma dai mai sha da ake mai harbi.
Mai harbi.
To ba zan manta ba, zuman da ma ta tashi mu daga gurin muka koma wani gurin. Wai me za mu zo da shi ne? Sai wannan ya ce a kawo kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To ba zan manta ba, sai ɗaya daga cikin mu sai ke cewa a why not mu kawo drama mana, wasan kwaikwayo. Sai muka ce to ai wasan kwaikwayo kuma akwai tashoshi da dama suna gabatar da shi. Mu ko muna son mu kawo wani abu da babu irinsa.
Na'am.
So from that process aka ce to wace irin wasan kwaikwayo? Kawai sai shi Adam Zanna sai ke cewa to a kawo drama mana ta sarauta. A ta sarauta, ita sarauta. To amma mu kalle ta me shekara 100 baya.
Mu je mu nemo zunzurutun tsakiyar cikin gidan sarki, me yake wakana inside the house, ba waje ba. Saboda duk mutane sun fi sanin wannan hawa ne, an tafi kilisa, an gwanci, hawan sallah and so on and so forth.
Mm.
A'a, me yake faruwa a cikin cycle ɗin gidan sarki?
Mm.
So a lokacin nan sai shawara ta tafi a haka, sai aka ce to wani suna za a sa mata?
Mm.
Ba zan manta ba, a kamo wannan, a kamo wannan, a kamo wannan, ƙarshe sai aka yi reaching a target ɗin cewa Yariman Dala.
Na'am.
Sai muka ce a'a, to me Yariman Dala? Watsaya me concept ɗin draman ne ma?
Mhm.
Sai aka ce kawai mu ɗora ta akan sarki ne yake neman haihuwa bai same ta ba, kuma ƴan uwansa sun sa shi a gaba sun dame sai sun barar da shi daga wannan gurin. To wallahi a lokacin kawai sai Galidiya sai yake cewa to a ce mata Birnin Dala mana.
Mhm.
Sai aka ce mata Birnin Dala. On that process muka fara sharing ideas nan nan nan, kawai sai muka shiga ma studio, kawai sai muka kunna recording. Sai muka ce kar wannan maganganun da muke su tafi a banza, bara mu recording. Sai da muka yi recording awa 2 na tattaunawar mu.
Mhm.
So cikin ikon Allah muka zo muka fara wannan. Wallahi ba mu ɗauki wannan dramar wato wani irin serious abu ba, saboda ga primary assignment ina magazine program.
Mhm. Mhm.
Dukan mu Asma'u tana studio, Gali yana studio, wancan yana waye yana waye. To amma da yake shi Allah baya da baya ikonsa, ashe ɗaukakar da sunan da wani nasabobi da wani irin al'amura na rayuwa da za a samu ashe na cikin wannan dramar. To shine ta ɗaga mu muka tafi har aka zo inda aka zo yanzu.
Madalla. Yanzu bayan mun kammala shirin sai ka lissafa kalmomin da ka faɗa na Turanci, kowace kalma ɗaya 5,000.
A to ai baka gaya maka ce za a yi ba.
A'a, ai tunda aka ce bahaushiyar tasha kake.
Da ka ce ba za a yi ba to zan yi ta zunzurutu.
A masu kallo, kada ku manta shirin wato 'Yar Cikin Gida kuke kallo, muna tattauna da Aliyu Wali, ɗan jarida matashi da ludayinsa ke kan dawo a nan Kano, kuma yake aiki a tashar rediyo ta Dala a nan Kano.
A to haka ne.
Za mu karɓi saƙo, idan muka dawo za mu ci gaba.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Mun tsaya akan nasarori da aka samu a sakamakon wannan shiri. Masu kallo za su ce to waɗanne irin nasarori aka samu haka har kake faɗarsa a tattaunawar da ake a matsayinka na ɗan jarida kuma da yake aiki a waccan tasha?
Wato nasarori, babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya.
Mm.
Game da wannan drama, duk inda muka je, duk sunan da muka yi, duk caran da muka yi, ta sanadiyar ta ce.
Mm. Mm.
Nasara gaskiya suna da tarin yawa, sai dai mu ba da su a 'yan taƙaice-taƙaice.
Na'am. Mm.
Wato bara in yi ta mahaukaci.
Mm.
Ina kyautata zato duk wani mahaluki wanda ya amsa sunansa kuma ya isa a jihar Kano, gaskiya sanadiyar Birnin Dalan nan mun je gabansa.
Mm.
A kan sanadiyarta.
Mm.
Wala wani tambihi da za a yi mana, wala wani kai ziyara da za a yi.
Mm.
Ban sani ba zan faɗo sunaye ko zan shiga ma da talla a ciki, ban sani ba ko zai yiwu.
Eh, in ka shigar da talla sai ka ba da kuɗin tallan bayan an gama shirin.
To na yadda ai. So yanzu idan ka taɓo ba a irin mutane na masu sarauta, ta kai mu ga mun zauna da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a sanadiyarta.
Mm. Mm. Mm.
Mun yi zama da marigayi Sarkin Rano Ila Autan Bawo a sanadiyarta, wanda ba zan manta ba shi har ziyara ya taɓa kawo mana gidan rediyo ma takanas ta Kano saboda mu.
Mm.
Mun zauna da tsohon akawunta janar na ƙasa ga baki ɗaya.
Mm.
Mun zauna da AA Rano.
Mm.
Mun zauna da Aminu Ɗantata.
Mm.
To kusan duk mashahuran in na fara lissafo ma suna da yawa, suna da yawa. Mun zazzauna da ire-irensu, ire-irensu da hakimai da 'yan kasuwa da duk wasu mutane wanda tsayinmu ba zai kai magare su ba.
Mm.
To mun zauna da waɗannan mutanen.
Na'am.
Sannan kuma mafi girma a cikin nasarar da aka samu ita ce addu'a.
Mhm. Na'am.
Addu'a, addu'a, addu'a daga bakin yara, manya, tsofaffi, babu irin wanda ba a yi ba.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama lafiya, kuna faɗakar da mu, kuna wayar da mu, duk ire-iren waɗannan an samu. Kyauta, abin da ya kama daga kuɗi, sutura, kai akwai wanda lokacin da muke ƙoƙarin za mu gabatar da shirinta na bidiyo, sunansa ne shi ba zan kama ba, yake gaya mana cewa ga jirgi nan sukutum guda ya ajiye mana, duk inda za mu je in za mu shooting a faɗin Najeriya mu zo mu shiga jirginsa kyauta mu je mu shooting.
Mm. Mm.
Lokacin da muke ƙoƙarin gabatar da bidiyo ɗinsa.
Masha Allah. Mm.
To a taƙaice kenan, ai ka ce a taƙaice.
To idan muka kalli wato faɗin rediyon gaba ɗaya fa, yaya za ka misalta nasarar da ka samu a aikin rediyo idan muka kalli aikin tunda a silarta ake yin Birnin Dala?
Na'am. Gaskiya ne. To kaga ita murya a rediyo ita ce ta jawo nasarar da aka samu.
Mm. Mm.
Tunda da ba dan an shiga rediyon ba, da ba lallai a zo inda aka zo ba.
Mm.
Ita rediyo entirely gaba ɗayanta ni ta bani wasu abubuwa.
Mm.
Na farko ta cire mun tsoro.
Mm.
Na biyu ta ƙulla alaƙa da mutane iri daban-daban. Na uku ta samu akan layin taimako da tausayi. Idan na tsaya ma a guda ukun nan, kowanne zan fasa ma, ta cire mun tsoro.
Mm. Mm.
Me tsoro ta cire mun? Ta nuna mun wane ne ne da na san 'yanci na.
Mm.
Ta haska kai kana da 'yancinka da za ka iya yin abu kaza da kaza da kaza wanda bai tsallake doro na shari'a ba.
Mm.
Kaga wannan na zauna lafiya a kansa.
Mm.
Na biyu ta sa mana tausayi da kuma ƙauna ta jama'a.
Mm. Mm.
Because idan ka lura da wani abu guda ɗaya kamar shi shiri da ake magana na Baba Suda wanda yake hatsin bara ne.
Mm.
Shiri ne wanda kake zuwa musamman ka fi jiɓanta talakawa wanda za a yi musu wani laifi ko za a take musu wani hakkinsu, wanda za ka shiga kai uwa kai makarɓiya ka je ka karɓo. Zan baka misali.
Mm.
Mutum ne zai zo yanzu. Bara in baka shi a cikin sama in haɗa ma da wanda na samu matsala a ciki. Ba zan manta ba, ba a jima ba 'yan shekaru da suka wuce sai aka samu wata hatsaniya tsakanin wasu jami'ai da su ma ba zan faɗi sunansu ba da kuma al'ummar gari.
Mm. Mm.
Wanda an fito sai su al'ummar garin ko in ce ɓata gari sai suke wa'annan jami'an ihu.
Na'am.
Da suke musu ihu kuma 'yan daba ne.
Mm.
Sai ta kai ga sun fara zare makamai suna nema su illatar da wa'annan jami'an tsaron.
Mm.
Jami'an tsaron garin kare kansu har aka je aka samu wani ɗan ba ruwana aka buga masa almakashi a baya wanda ya nemi saito har ya zo masa zuciyarsa. So ina zaune a gida sai aka ɗauki waya sai aka kira ni aka ce min salamu alaikum wali, na gajiya lafiya kalau, wance wance ita ne ta bani lambar waya ka suna na wani wani, kaga ban san shi ba.
Mm.
To kaji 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 abin da ya faru. Saboda haka ga ɗan uwan namu yanzu yana asibitin Malam Aminu Kano, rai kwakwai mutu kwakwai.
Mm.
Haka na tashi Juma'a ce ba zan manta ba, na tafi na je asibitin nan. Na je na kalle shi wanda ban taɓa tsammanin kafin na fito daga cikin asibitin za a iya cewa ya rasu ba. So a daidai wannan lokacin na zo na ɗauki bidiyo ɗinsa, na kirawo 'yan uwansa muka zo cikin reception zan ce da dai ka hana na turanci, cikin emergency inda ake a zaune.
Au.
Muka zauna da mahaifiyarsa da yayansa.
Mm.
Na ɗauki abar na ɗan magana nake musu recording, suke bani labarin abin da ya faru.
Mm.
Ina cikin tsakiyar wannan recording ɗin ban yi aune ba kawai sai na ga mutane akalla sun kai su 10 har da jami'an 'yan sanda. Kawai an zo gabana, ana zo aka karɓi wannan abu da nake recording, kawai ji ne jami'in tsaron ya fizge ta daga hannuna. Sai na ce malam menene haka ina recording zaka zo ka janye min abuna? Sai ke ce min shine in charge of security na wannan gida. Dan me zan shigo asibitin Malam Aminu Kano ina recording ban sanar da hukuma ba? Sai na ce to ai wannan aikin da na zo yi bai jibance ku ba, labari ya biyo.
Mm. Mm.
So from there muka dai dan samu muka sasanta. Nake gaya wa jami'in tsaron nake ce masa da Allah ko dan gaba idan ka zo irin wannan kar ka karɓe abu daga hannun mutumin da yake rikodin musamman ɗan jarida. Na ce ban kashe ba, ka karɓe. Da hayaniyar da muka yi ko su kalamai da ka faɗa za su iya zama ma matsala. Muka gama na tafi na je wajen su jami'an su ma wa'yancan na tsaron da aka samu wannan matsalar, na ce musu to ga abin da yake akwai, ga abin da na zo, suka ce ai ragas akai, su ma ga nasu an yi.
Mm.
Na zo a dai ranar Juma'ar ban fasa ba, na zo na ɗauki wannan Abubuwan na tura gidan rediyo, aka sa shi a cikin Inda Ranka na ranar labarin ya fita, saboda suna kokawa yaron yana kaza kaza kaza.
Mm.
Amma to my dismay, ya afuwan, amma to ɓacin raina, sai aka ɗaga waya, sai aka kira ni daga office, wani ma'aikacin sai yake ce min, "Hello Wali, eh, labarin nan da ka kawo, kaga washe gari kenan da safaran Asabar, to ga mahaifiyar yaron da ka ɗauko labarin ta zo gidan rediyo ta ce wai ka faɗa abin da ba su faɗa ba." Sai na ce, "Menene?" Wai a ciki wai ana ce yaron da aka soka wa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa iyayen nasu, wai mahaifinsu wai an bugo masa waya an gaya mar an ji a inda ranka, wai gashi nan babar su, ita matarsa kenan, wai ta ce wai yaron yana taimaka musu, an zuba masa da mutunci. Saboda haka ta zo, ya zo yana faɗa yana rigima, dan me za a yi wannan? Wata ce ita ko bata faɗa ba, saboda haka sai an zo an sa na janye wannan abin da na faɗa.
Eh.
Sai na ce ni ko ba zan janye wannan abin da na faɗa ba, saboda mu kullum aikinmu shine muna te mai faɗa ya faɗa abin da zai faɗa. Ai ta faɗa. Na ɗauka na ce bari in turo ma muryar gayanta gaba ɗaya ka ji. Na ce ni kuma idan har aka ji wannan muryar da zan turo ma ba a ji inda ta ce yaron yana ɗaya daga cikin masu taimaka musu ba, to ni kuma zan yi shari'a daga ita daga nan har kotun Allah ya isa. Aka zo aka kunna wannan muryar, aka ji ga abin da yake faruwa a ciki, aka ji kuma ta faɗi wannan zancen. Na ce to sai dai ka sa mata murya ta ce abin da ta faɗa a baya to ta janye, amma ba ni ba.
Yawwa. Eh.
Kaga aikin alkhairi ya nemi ya zama aikin da zai zo wai a ce wai kai wani kasafi a cikinsa. So kaga irin wannan wani abu ne wanda ya haska min cewa ka zo ka rungumu aikin mutumin da ba dangin iya ba na baba, baka san shi ba, bai san ka ba, dan ka taimake shi, amma ya nemi dama da wani abu na daban. So wannan shine kusan irin ƙalubale da ake fuskanta a cikin irin wa'annan al'amura.
To masha Allah, mu waiwaya birnin Dala.
To
Wai wane ne Wali a birnin Dala ga waɗanda ba sa kallon ko sauraron wannan shiri, musamman waɗanda suke ƙasashen ƙetare?
gaskiya ne.
Wane ne Wali a birnin Dala ne?
To shi Wali a birnin Dala, sai a ajiye walin a gefe.
To an ajiye.
Ainihin sunana a ciki, sunan wanda yake amfani a birnin Dala a matsayin ni, ai kaga negative aiki ne a can, ni ba zan karɓo kai wani statue na da yake ko wani ruhi na daban.
Eh. Ah.
Ah no, ai ba ni ba ne.
To sai ka ce eh.
Shi wancan daban. Shi wanda yake wancan aikin sunansa Ciro Mandala.
Yawwa.
Kuma a cikin sunansa Halilu Kinana, sunan babansa Kinana.
Yawwa. Na'am.
Wannan kuma yake zaune a nan gurin sunansa Aliyu Wali, kaga daban ne ko? So shi Ciro Mandala ɗan sarki Kinana ne, kuma shine na biyu a gurin mahaifin nasu. Akwai Galadima shine na farko, sai Ciroman, sai kuma Gali Diza ɗin wanda yake a matsayin sarki Okasha.
Na'am.
To ruhin abin da ya faru guda ɗaya ne, da rigima da fitina da abin da ya faru menene?
Eh. Eh.
Shi sarkin da yake kai ne yanzu wanda aka fi sani sarki Okashan, ƙanina ne, shi yake biye mu. Shi kuma Galadima ubanmu ne ɗaya da shi. So lokacin sai shi mahaifin Ciro Mandalan da suke nana ba shi da lafiya, an masa wani jifa, ƙafarsa ta samu matsala. Saboda haka sai aka ce akwai wani malami yana can a wata ƙasa da ake kira ƙasar Ajuwa, wanda ana da zaton shine mai karya irin wannan makarin da aka yi. Sai aka ce to a je a nemo magani. Tafiya daga nan kuma daga birnin Dala zuwa ƙasar Ajuwa tafiya ce ta mako ɗaya, kwana 7 zuwa mako ɗaya, dawowa mako ɗaya. So saboda haka sai aka ce to a yi amfani da Galadima babban ɗa da ni. To bayan kaga bayan sarki kuma, bayan shi Okashan akwai kuma Turaki.
Na'am.
Kaga mu huɗu kenan maza. Sai aka ce to da Galadima da Ciroma su tashi su tafi su je su karɓo wannan maganin a matsayin su na baba, su kuma waɗannan guda biyun
Su tsaya su yi jinyar sarki.
su tsaya su jiran mahaifi.
Na'am.
To a wannan tafiyar da muka tafi muna hanya ba mu ƙarasa Ajuwan ba ma, ashe tuni mahaifin su Ciroman ya mutu.
Mahaifinku a can.
Mahaifin su Ciroma, ana gaya mana Aliyu Aliyu ana mahaifin su Ciroma ya mutu.
Eh.
Saboda haka aka muka dawo, bayan an dawo sai aka tarar da gida, sai aka tarar da gari irin di yayi canza kaza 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 irin wannan. Muka samu mutane a hanya ake ciki, sai ake cewa ai sarki Allah ya masa rasuwa har an ɗora sarki Okasha. So a nan shi Ciroma ita da ƙayar baya, dan me yasa ba za a jira mu dawo ba sannan ai naɗi?
To fa. Yawwa. Yawwa.
Sai aka ce to ai ba a jira, Tunda babu wata doka da ta ce in sarki ya mutu wai a kwana 7 ko kwana 40 ko kwana waye, a ran da ya mutu ma za a iya naɗa wani mai taking over. To shine na fara wannan hautsinin rigimar dan me ba a jira ba, kuma ba zan mu baya ba. Saboda haka muke ta rigima da hayaniya da ragowar 'yan mutane. To saboda haka shine aka ji wannan layin an zo a ɓari na ɗan tawaye.
To masha Allah. To kun ji kuna tare da ɗan tawaye.
Ah. Amma garbi haka da kai.
Kuna tare da
Kuna tare da malamin tarbiyya.
Au.
Ni yanzu malamin tarbiyya ne a nan.
Amma ai gaba ɗaya ka faɗa, baka faɗi wata gaɓar ba.
Wace? Wace daga ciki?
To shi kenan. Masu kallo, kada ku manta saboda yanayi na lokaci.
Gaskiya ne.
Ban san me zaka karkare ba a aikin jarida.
To.
Wane darasi ka ɗauka? Wace shawara za ka baiwa masu shigowa ko waɗanda suke ciki, waɗanda suka shigo a bayan ku?
To, darasi da muka ɗauka aikin jarida, aiki ne na jihadi, aiki ne na taimakon al'umma, aiki ne kuma na wayarwa da jama'a kai. Ga waɗanda za su shigo aikin jarida, kulliyomin su ɗauki wani abu su sa a ransu. Shi aikin jarida ba aikin kuɗi ba ne ba. Ba kuma za ka zama mai arziki ba. Ba wai ina nufin kuma wai a talaka za ka zauna ba. Kar ka sa shi a cikin wani aiki da za ka ce wai in na zo aikin jarida zan yi kuɗi. Kaso 99 nasa na taimako ne. Kuma jajircewa ita take tabbatar da kai a cikin wannan diga-diga. Kuma wani abu da yake a sirrinsa shine cewa duk lokacin da ka zo aikin jarida ka sa a zuciyarka duk wani abu da aka baka za ka iya. Alal misali, kamar lokacin da aka zo aka yi min magana cewa zan gabatar da shiri kaza, kamar shi na wannan Baba Sudan ko wani abu.
Na'am.
Sai na kalli mutane da dama na ce ai akwai ga Nasiru Zango yana yin Inda Ranka, ga Hadiza a Jojinta tana yi, na ce duk 'yan adam ne, kuma irin ƙwaƙwalwa guda ɗaya ce. Na ce to ai ni ma zan iya. So ka sa hope ɗin za ka iya, za ka iya, kuma Allah zai iya kai ka inda baka taɓa tunani za ka yi zato ba. Abin da sa gaji kullum ina ma tutiya da birnin Dala, ni wani abu ne a cikin birnin Dala, birnin Dala kawai ikon Allah ce.
Na'am.
Allah ne ya shiga cikin lamuranta. Na gaya ma daidai da sakan ɗaya ban taɓa ba wa birnin Dala serious wai aiki serious gadan-gadan gashi wai shine a gabana ba. Baba Suda shine primary assignment ina, shine program ɗin da na sa a gaba. Amma kwata-kwata da yake Allah shi mai iko ne, ɗaukakar da inda za a je ɗin yana can gurin. So kaga ashe in ka shiga duk inda aka harba ka, to za ka iya samun nasara ta kai ka inda baka so. Sannan kuma wani abu da ba na so a harkar jarida, musamman ga mutanen da suke gabatar da irin hatsin bara, shine cewa idan ka zo za ka yi irin wannan shirye-shiryen, kar ka kwaikwayi salon wani. Idan ka kwaikwayi salon wani, da an ji ka za a ce wannan ai irin salon wane ke yi. Kaga credit ɗin da girmamawar can zai ƙara koma, kai kuma kullum a ƙasa kake a zaune gaba ɗaya. Wannan kusan shine a taƙaice abin da zan faɗa.
To yanzu abin da za ka ƙarƙare mana naka salon, sannan kai sallama ga masu kallo.
Salon me?
A'a, ba wai salon Ciroma ba.
Aha.
Ba na Ciroma ba.
Eh, wanne?
Na birnin da na wato Baba Suda.
Okay. To, shi ai to ai kuma sai ka sa na gyara yanzu gaba ɗaya.
To gyara.
Tunda ka san shi harka ce ta kwaza murya ake yi a buɗe ta aizance ko ba haka ba ne ba?
To, to buɗe, buɗe, mu toshe kunnuwan mu ko mu rage.
Aha. A'a, ai za ku iya abin da za ku yi.
To, to.
Ah, ka san yana da kiɗa. To, abin da nake fara, to an sa kiɗa.
To ƙaddara an sa kiɗa.
An ajiye mic ga ta an kalla.
Ƙwarai.
To shi kenan. Ni na kalli wani abu guda ɗaya. Duk mai sauraro afuwan, duk mai sauraro zai shaida. Ni kulli yau idan zan buɗe shirina na Baba Suda, farko addu'a ce, haka zalika har ƙarshe ma addu'a ce.
Na'am, buɗewa addu'a, rufewa addu'a.
Haka nake salo na.
To masha Allah.
To shi kenan. Bara mu fara. Kono sai an ɗan tuno salon ai ko?
Eh, ai a ƙwaƙwalwa yake.
Sai ka ɗan aha. To ai guda biyu ne.
Sai kai mana kowanne. Ai sai ka yi.
Ai guda biyu ne. Akwai muna somawa, akwai cikin lafazi.
Eh, eh, duk wanda ka ɗauka.
Wanne za a fara da shi? A sai ka zaɓa na ai.
Muna somawa. Sai a soma sai a shiga lafazin.
Muna soma? Shi kenan, to shi kenan. Muna somawa da sunan Allah da salatin ma'aiki, tare da gaisuwa mafificiyar tsarki da kamala Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aliyu Wali ne ke rungume da akalar shirin na Baba Suda Sarkin Labari. Sai a zo ɗan tun ɗin sai ya faɗa.
Masha Allah. To madalla. Saura.
Cikin lafazi?
Yawwa.
Ta. Shi kuma kaga wanda an ɗan yi ai mai slow ne ke tafiya.
Eh.
Yawwa. To shi kuma wancan a guje ke tafiya.
To tafi da gudu.
To shi kenan.
Amma kai kaɗai za ka tafi muna kallon ka.
Cikin lafazin gaisuwa mabibiyar tsarki da kamala ta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Aliyu ɗan mutanen gidan Wali, rungume da akalar shirin na Baba Suda. Ka san kana sai kana demonstration. Sai kana
Eh, kana sarrafa shi da hannu. To Malam Aliyu Wali, ka kammala ba da labarinka. Ba mu ji batun iyali ba, ko goro ne? Ko kuma in ce tuzuru.
Ban gane ba.
A'a, to wai misali.
Na'am.
Ba mu ji batun iyali ba.
Eh.
Matanka nawa, huɗu ne da ƙwarƙwara ko dai ‘ya'ya nawa, irin sun kai 20?
To, a yanzu da kake hirar nan da ni, a yanzu dai ba ni da kowa daga ni sai raina.
Na'am. Kawai abin da za ka sai a kasuwa kake.
Eh, a ba kasuwa nake ba.
A'a.
Na siyar. Na siyar.
Ka siyar?
Tana ji na kuma da na siyarwa.
Tsoro kake ji kawai.
A wala na siyar tana ji kuma da ta sani ko?
To mu nawa ake sa ran za a yi?
Guda ɗaya.
Ɗaya.
Eh, guda ɗaya.
Ɗaya fa. Haba.
Eh mana.
Wali ne fa.
Ina da dalili.
Kuma ciro ma.
Eh, ina da dalili, guda ɗaya zan yi.
To shi kenan.
Saboda ba na son a ce min wance, ‘yar wance, ‘yar wance, waccan ‘yar wance, ana min ‘yan ubanci.
Eh.
Ba na son wannan saboda ba ni da haƙuri.
To, a menene abin da
Amma kuma tsaya ka ji, ai zan ɗora ma da wanda ko?
Na'am.
Idan kuma Allah bai ɗin ba, na sha faɗan wannan. Akwai, ka san Malam Nura Sala Jajaye?
Eh.
Eh?
Eh.
To ka neme shi zai ba fashin baki. Ni na ce masa ni idan ma Allah bai na auren ba, to idan na mutu, to ina kyautata zaton ni za a kai ni makarantar Annabi Ibrahim.
Eh. Eh. To amma ai ka tsufa.
Ai zai zama prefect.
Malam Aliyu, menene abin da ya fi faranta maka a rayuwarka?
Alhamdulillah. In aka gaya mun ko kuma yake faranta mun?
Menene yake faranta maka? Ko aka gaya maka, ko ka kalla, ko ka tuna shi?
To abin da yake faranta min a duniyan nan shine yadda Allah ya halicce ni musulmi. Ba da wayona ba, ba da tunanina ba. Allah ya halicce ni a matsayina na musulmi. Kaga ko Allah ya gama mun komai a duniya.
Na'am.
Wannan in na tuna ni musulmi ne, ina jin daɗi a zuciyata. Duk abin da Allah zai a duniya to ai ya gama mun komai. Shi sa nake faɗan wata kalma wadda mutane suke mamakin ta kullum na faɗa. Sai na ce menene? Ban taɓa neman wani abu a duniya na rasa ba. Ina da hujja.
Na'am.
Idan na roƙi Allah na ce ya Allah ina son kaza. Idan Allah bai bani ba, ai akwai faɗakarwa da malamai suka gaya mana yana can ƙarshen ta Allah ya musanya ma shi a aljanna.
Da wani abu.
A lahira ko ya musanya ma a duniya. To wannan ne Allah ya gama mun komai. Shikenan.
Menene abin da ya fi baƙanta maka?
Abin da ya baƙanta mun, a mun sharri. A faɗa abin da ban faɗa ba. Wali ya ce kaza. Duk duniya ina ma iya fashewa da kuka a sakan ɗaya. Kuma ba na yafewa. Saboda ni na gaya ma ba matsoraci ba ne. Ko daga sunana Ali ka san ba wasa ake ba. Saboda haka duk abin da ne a duniya Abba, in ka ce mun Wali kai kai kaza, zan ce eh ni ne. Idan ba ni ba ne zan ce ba ni ba ne. Sannan kuma in ka ce ni ne, to za mu ɗaura da kai tun daga nan har gaban Allah. Na biyunsa kuma shine me? Ka kwaɗa mun mari. Ƙasƙanci ne na ƙarshe. Duk wanda ya mare ni sai na rama. Idan ban rama ba, ba zai iya ramuwa ba. Kaga akwai wanda ba za su ramu ba. Iyayenka wanda suka zama dolenka. Amma duk wanda bai zama dole na ba, idan ka mare ni, idan ba zan iya rama ba, to a gurin zan yi sujjada in ce Allah ya isa.
Da abin da kai mu kuma sai ka ji, saboda an ce ba ta da shamaki, wucewa take tafi sararin samaniya ta je har gaban zatin Allah ta ce ya Allah, wane an zalunce shi akan kaza, shi kuma Allah ya ce na rantse da buwayata sai na rama ma. Shikenan.
To masha Allah, muna godiya. Amma baka yi mana batun abinci ba.
Na?
Dambu, ɗan wake, shinkafa da wake, ɗan malele, kalallaɓa, ko kunu.
Eh. Abincin da na fi so? Eh, abin da na fi so? Eh.
Ai baka faɗa ba.
A to ai ka tambaya sai a gaya ma ko?
To wanne ka fi so?
Abinci na duk duniya dambu ne.
Eh.
Zan iya ci da safe da rana da daddare, in azumi ne in yi sahur.
To.
Ko a gidan surukai na zan ci dambu. Eh, ta sani, ta ji kuma.
To muna godiya. A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
Eh.
Duk da dai amma akwai gaba ɗaya.
To,
Me ka fi so a duniya?
babata da babana
Eh.
su ne sulata.
To masha Allah muna.
Sai da na yi haƙora 34 ka san ni.
Sun kai 34 lokacin?
Eh.
Sun kai 34?
A'a, a yanzu ne ai.
A'a, ba a yanzu ba.
Eh, yanzu ne 33 da rabi tunda wannan ya karye. Ina son babata.
Eh.
Ina son babata.
Eh.
Ina ƙaunar babata.
Eh.
Zan ƙara ɗaya sai kakata.
Au.
Eh, sai kakata.
A to dan kakka koma ta hana ka dambu.
A ai sai kakata, sai kakata.
Ƙila a can kake samun dambu.
A ni na ce sai kakata kuma sai na faɗi sunanta.
To faɗi.
Hajiya Sabuwa.
To masha Allah.
Eh, saboda ni dan Allah ka bar ni in yi wannan gabar.
To fa to yi.
Ka shigar min da ita dan Allah.
To yi.
Ka bar min ita. Hajiya Sabuwa ta mun abin da ko 'ya'yanta da ta haifa ba ta yi musu ba.
Eh. Na'am.
Abin da zai baka mamaki a wannan gabar, abokiyar zamar wadda ta haifi mahaifiyata ce. Tun da kuma Allah ya halicce ni ban taɓa kwana a ɗakin wadda ta haifi mahaifiyata ba. Kaga yayi aka kai ni. Ina hannunta. Cina, shana, suturata. Har yanzu da nake ma wannan magana da nake wannan girman, har yanzu ina ƙarƙashinta. Kuma abin da zai taɓa ni a duniya to zai taɓa ta.
Za mu je mu lallaɓa ta aurar da kai.
Eh?
Za mu je mu lallaɓa ta aurar da kai, in kuma ba a yi ba mu yi gwanjon ka. To a wannan lokaci Malam Aliyu sai kai sallama ga masu kallon mu.
To masu sauraro, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana addu'a, duk abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana don Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Allah ya raba mu da yaya za mu yi, Allah ya ba mu yadda za mu yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullah wa barakatuhu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa a cikin shirin 'yar cikin gida tare da wato Aliyu Wali, a wanda muka shafe waɗannan lokuta muna tattaunawa akan aiki, rayuwa da dukkanin al'amuran da suka shafi wato al'umma baki ɗaya. Muna godiya sosai. A madadin waɗanda suka kasance ko suka sada mu da ku, Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Murtala Ibrahim da kuma Hauwa Shehu Adam. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Sai an jima ku.